سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Khattab da yake nan cediyar 'yan kifi a cikin garin Kano, a wannan rana ta Laraba, wanda yau 23 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 11 ga watan biyu miladiya 2026 ne ko? Yawwa. To muna wannan shine wani namu na uku a cikin wannan bita da muka shirya wa juna dangane da wannan littafi mai tarin albarka, Ma'alim fi Usulid Da'awa, wanda kamar yadda muka ce shi wannan littafi an yi shi ne saboda 'yan uwa masu kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, maza ko mata, domin su yi guzuri da wayannan gaɓoɓi masu muhimmancin gaske, wanda ya kamata duk wani da'iya ya zama ya wukar gindi da su, ta yadda shi zai gyaru sannan kuma ya zama ya gyara wasu. Ya yi mana wato ainihin gaba ta farko, gaba ta biyu kuma shine ya ce al'asalu Thani al-ikhlas. Asali na biyu wanda shine da'iya ya kamata ya wukar gindi da shi, ya ɗoro a kai kuma ya ɗora wasu, shine ikhlasi. Yake ta al-ikhlasu huwa haqiqatud din wa miftahu da'awatin nabiyyin. Shine ikhlasin nan ma shine haƙiƙanin addini gabaki ɗaya. Me yasa ya kira shi haƙiƙanin addini? Saboda kada ku manta, kullum malamai suna cewa kowace ibada ba ta karɓuwa a wajen Allah sai ta cika sharuɗa guda biyu, a samu al-ikhlasu da al-mutaba'a. To wannan su ne jigo. Duk abin da ya zama don Allah za ka yi shi, duk abin da ya zamo za a yi shi babu Allah, wannan abun ba shi da tushe bare makama, kuma ba zai kai labari ba, kuma ba a cin nasara a cikinsa. Kuma wannan abun wallahi sai mun binciki kanmu sosai, mu kalli niyoyinmu da kuma dalilai da suke zaburar da mu zuwa ga ayyuka da muke yi. Yace kuma wa miftahu da'awatin nabiyyin, kuma shine mabudin duk wata da'awa ta annabawa. Qala ta'ala dhikruhu wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Wa qala azza wa jalla ala lillahi ad-din al-khalis. Wannan dai duk ayoyi ne an riga an san su. Sai ce wal ikhlasu huwa wal ikhlasu alladhi huwa shartu qabul al-amal, ya'ni tasfiyatal amali min kulli shawbin. Yana nufin tsabtace aiki daga duk kowace irin gurbata. Wa ifradullahi ta'ala bil qasdi fi ta'ati wal harakati was sakanat. Duk abin da ya zamo wato mutum zai yi na motsi ko zama ko aiki, to ya zamo Allah subhanahu ta'ala ya fuskanta da wannan. Yace wa makan ikhlasu fi saghir illa azama wala nuzi'a min kabirin illa saghara. Wannan babban abu ne da ya kamata gaskiya mu kalla. Ikhlasi ba zai kasance ba cikin wani ƙaramin abu ce sai ya kambama wannan abun. In dai ikhlasi ya shiga, to zai girmama wannan abin, ya samu matsayi a wajen Allah. To kun ba za a cire shi daga babban abu ba face sai wannan abin ya kaskanta, ya zama ƙarami, ba shi da wata kima a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ke cewa bihi yablugul mar'u ma la yablughuhu bi amali. Ta hanyar ikhlasi dan adam yake kaiwa abin da aikinsa ba zai kai shi ba, ba zai kai ta hanyar aiki ba, amma zai kai ta hanyar ikhlasi. Wa tatafawatu manazilul amilina bihasabi qadari, kuma matakai da kuma wato ainihin matsayai, daraja bayan daraja, to tana bambanta ta masu aiki gwargwadon nauyin ikhlasi da kuma matsayinsa. Mutane 100 za su yi aiki iri ɗaya, Amma na mutum biyu ko uku duk su ninninka da wa'ancan. Wala'alla ma ayyukan wasu sun kasa na wasu, amma kuma duk da kashin aikinsu kuma sun fi wa'ancan, saboda abin da ya da su a cikin zuciyarsu na farko, abin da ya ja su zuwa ga aikin, da kuma abin da yake zuciyarsu a lokacin da suke yin aikin. Domin abu ne guda biyu: me ya kai ka zuwa ga aikin, kuma lokacin da kake aikin me a cikin zuciyarka? Ta iya yiwuwa ikhlasi ya sa, manufa kyakkyawa ta sa mutum zai je ya aikin, amma kuma lokacin da yake aikin kash sai wani abu na dan duniya ko neman ɗaukaka ko suna kuma sai ya shigo. Daga cikin abin da nake karantawa a sirar wani malamin hadisi, idan ya zo ya zauna halkarsa, idan aka fara karatu, to kawai sai wani lokacin sai ba da uzuri, ya ce a bari sai gobe. An koro karatu ana jin daɗinsa, sai ce a bari sai gobe. To sai goben ko wata rana sai ya zo sai a ci gaba. To abin yakan maimaitu. Wani ke ta bai malam, mu sai mu ga wani lokaci an fara karatu kuma mutane suna jin daɗinsa, kuma alama malam ƙalau yake, amma sai mu ga an ba da uzuri an tashi. Sai ya ce to malami ne wanda yana da ƙwaƙwalwa da haddan mutun da kuma asanid. Sai ce wallahi wani lokaci za a fara karatun nan sai ji zuciya ta ba shi labari za a yi ruwan hadisai, ɗalibai za su ji wato ainihin yadda za a dinga fayyace abubuwa. To wannan abun kawai sai ya datse, tunda wani abu ba dan Allah ba gashi zai shiga, ba sai ya datse ya bari sai ran da ya cewa lalle dan Allah za a yi wannan abin. To wannan abubuwan wallahi sai mun kalli ayyukan mu, muna fata Allah ya mana gamdakatar, Allah ya laddafa mana. To shine yake cewa wata tafawut, na'am, sai ce in madarul qabul inda Allah ala sara'ir la ala mujarrad mazahir. Yace domin mazagayar karɓa a wajen Allah, inda abu zai je ya zagaya ya zagayo, to kawai a bisa abin da ɗan adam ya ɓoye ne a cikin zuciya, ba a bisa mujarradin abin da ake gani zahiri ba, ba nan abin yake kaiwa ya kawo ba. Yace wa ahlul ikhlasi rafa Allahu qadarahum bima katabu min as-salihat. Su ma abota ikhlasi Allah ya daga matsayin su saboda abin da suka ɓoye na ayyuka nagari, wa bima zahidu fil jahi war riyasat, kuma saboda abin da suka yi tsantseni na neman wata alfarma ko kuma wani abu na shugabanci. Wa bima azarau ala anfusihim wa amalihim fi jambillahi ta'ala, kuma saboda yadda suka rena kansu, suka rena ayyukansu a janibin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da nakan maimaita, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya ce duk wani abu da zaka yi na wata ibada, ya ce akwai abubuwa da ya kamata ka dinga hararowa, wala Allah ko zaka fara ko bayan ka fara, musamman kafin ka fara. Yace ka hararo aikin nan da zaka yi, na farko ka yadda cewa umarnin Allah kake bi. Abu na biyu, ka ji cewa kana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ka ji cewa wata falala da aya ko hadisi suka faɗa sakamakon in kayi wannan abin. Misali, mutumin da ya yi sallah ko ya yi haji ko ya yi azumi, ga falala da Allah ya faɗa ko hadisi ya faɗa, to ka ji cewa kana kwaɗayin wannan falalar. Abu na huɗu, ka ji cewa kai ya kamata ka yi ma Allah godiya, ba Allah ya gode ba, saboda damar da ya baka. Nawa ne Allah haramta musu damar, kai kuma ya baka. To sannan kuma sai ka ga aikin naka ɗan fititi ne, bai taka kara ya karya ba. Yanzu duk abin da za gani cewa na yi kaza na yi kaza, ba ko wanda sun dama wannan sun shanye, ba komai yake wannan abun ba in ka kalli fallar da Allah ya maka. Kun sha jin akwai wanda yake tinkaho da ayyuka, kamar yadda aka faɗa hadithul qudusi, ba zai iya abin nan ba, cewa yana ganin aikinsa zai iya kai shi aljanna. Aka faɗi wata gaba tasa daga cikin gabbai cewa to yanzu wannan ni'imar da Allah ya masa ta gaba kaza, me yake ji zai iya biyan Allah wannan ni'imar wannan gabar kawai? To yanzu ka ɗauki hankali kawai da Allah ya baka hankali, a je maganan ji da gani da lafiya da karbuwa da abinci da duk abubuwa, hankali da Allah ya baka, don Allah in zaka biya Da me zaka biya Allah hankali? Baka da abin da zaka biya shi. Na sha buga misali na wani bawan Allah, dattijo ɗan shekara wajen 70 da rashin lafiya ya kama shi nan, diƙun nafas, aka sa masa oxygen. To sai aka faɗi cewa duk minti ɗaya, wallahi na manta adadin dalolin, dala kaza da oxygen na minti ɗaya. To kun mai kuɗi sai fashe da kuka. Aka ce, to yanzu kai mai kuɗi, wannan kuɗin da an faɗa kake kuka? Ya ce wallahi ba shi yake kuka ba. Ya ce yanzu ya kalli tsawon wannan shekaru wajen 70 yana ta shan wannan iska kyauta, to kuma me ba Allah? Amma yanzu gashi ɗan adam zai bashi, ɗan adam zai bashi na ɗan adam na minti ɗaya ga irin kuɗin da aka faɗa. To kaga mutum sai ga kenan sai ya dole ya rena aikinsa, ya rena kansa a janibin Allah. Dole mutum ya dinga jin wannan. To shine zai sanya ikhlasi ya dinga ƙarfafa. Sai ce wa bima Harisu ala hidayatil khalqi ila alhaq, kuma saboda kwaɗayin da suka yi a bisa shiryar da halitta zuwa ga Allah subhanahu wataala, wata nazzuhi ala talabil ajr, da kuma tsantseni a wajen neman wani sakamako, wa taqdim radatillahi fi kulli amr, da kuma ƙoƙarin gabatar da neman yadda Allah a bisa kowane al'amari. Sai ce wal amru fi da'wati ila islam, shi fa aiki a cikin kira zuwa ga musulunci, wasu ina fi qiyadatihi lil hayati, da kuma soma jagorancinsa a cikin rayuwa, bi aqidatihi wa shari'atihi wa akhlaqihi wa hadaratihi, wato ta hanyar wannan abubuwa, ta hanyar aqida da shari'a da ɗabi'u da wata wayewa. Innama huwa ibadatun wa qurba ila Allah, wannan ibada ce kuma abin da ake neman kusaci ne zuwa ga Allah azza wa jalla min jiha, ta wani ɓangare, wa jihadun fi sabilillah min jihatin ukhra, kuma jihadi ne fi sabilillah ta wani ɓangaren na daban, wa amrun bil ma'rufi wa nahyun anil munkari min jihatin thalitha, kuma umarni da kyakkyawa ne da kuma hana mummuna ta wani ɓangare ainihin na uku. Wada'iyatul muntasib bi da'watihi ila Allah, duk wani da'iya da yake dangantuwa da da'awarsa zuwa ga Allah, ya tajarradu min hawahu, dole ya tsiraitu daga san zuciyarsa. Wannan abun, bayan Allah, muhimmi ne. Lokacin da kake kan kujerarka ta da'awa, kana kan mimbarinka na juma'a, kawai ka tuno kai yanzu wakili ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wannan mazaunin. Ka ko in manzo Allah kake wakilta, ina maganan fashe haushi ko mai da martani ko cin mutunci ko neman suna ko wani abu da ya kama da haka? Sai dai in mutum ya manta wa yake wakilta akan kujerar, sannan wani abu zai dinga zuwa. Allah ya kiyaye. To shine yake cewa, na'am, ya ce ya tajarradu min hawahu, min hawa wa ragabatihi wa rahabatihi wa maslahatihi. Dole mutum ya zama ya tsiraitu daga san zuciyarsa da kwaɗayinsa da wata razana tasa da maslaharsa. Wa ya taqidu qaulallahi ta'ala, ya kudirce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wannan abubuwan ku duba girman su. Aka ce illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kaga da sadaka da islahun bainan nas duka ma'ruf ne, duka ma'ruf ne. To amma su wannan saboda muhimmancin su aka ware su, domin da sadaka da kuma islahun bainan nas, malamai suka ce abin da yasa aka ware su, ko baka yi dan Allah ba, to su wanda kai domin su za su mora. Yanzu lokacin da mutane suke rigima, ɗa da mahaifi, Allah ya kiyaye, mata da miji, makoci da makoci, ka zo kai sulhu tsakaninsu, ƙila akwai wata maslaha da kake so a wajen mai gidan ko matar gidan ko wasu danginsu, wanda yin wannan abu zai saka samu wancan maslahar. Kaga wannan shine manufa. To amma su da suka suluntu sun karu, mutum shi kuma ya daba a gar, ko kuma ya zo ya ba da wata sadaka, su mabukatan suka amfana, amma ba don Allah ya ba, don a tallata, kila yana da wata buƙata ta kamfe ko ta takara, mutane sun amfana, amma shi ya daba a kar. To kaga Allah gar zai ce wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillah. Dole sai idan neman yadda Allah ta shigo a cikin wannan al'amarin, to lokacin ne Allah zai ba mutum lada wacce take mai girma. Shi ne ce fal mukhlisuna, ya ce fal mukhlisuna hum jundud da'awati yabtaguna bi amalihim wajha Allah ta'ala. Wannan duk dai ana fahimta, ba sai an fassara shi ba ko? Yace wa yasmauna fawqal manafi'i dhatiyya, Su masu ikhlasi su ne runduna na dukkan da'awa zuwa ga Allah, suna neman yadda Allah da aikinsu. Sai ce wa yasmauna, suna ɗaukaka, fawqal manafi'i dhatiyya, sama da duk wani amfani na ƙashin kai, wal masalihi shakhsiyya, da wata maslaha wacce ta karan kansu. Humul ladhina yantasiruna bid-da'wa wa tantasiru bihim ad-da'wa. Kaji wata abun nan, su za su ci nasara ta hanyar da'awa, ma'ana burin nasu Allah zai cika musu, ita kuma da'awa za ta ci nasara ta hanyar su, ita ma da'awa za ta samu tagomashi ta hanyar su. Allah ya dacar da mu. To sai ke cewa walau kanu fuqara a magamurina aw du'afa a majhulin, ko da sun zama fakirai ne magamurin, wanda su kaman a rufe suke, ba ma wanda ya san su, suka zama masu rauni, majhulin, ba ma wani wanda ai Allah ya san su. Sai ya ce rubba ash'atha madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarahu. Kun shajin wannan hadisin. Sai ya ce ruhu hayatihim as-sidq wal ikhlas, ruhin rayuwarsu shine gaskiya da ikhlasi. Ulaika alladhina sadaqu ulaika humul muttaqun wa hum ma hadha la yafutuhum nasibuhum min ad-dunya. Kuma wannan duk da wannan ikhlasin nasu da yi dan Allah, to rabansu na duniya dai ba zai taba kubuce musu ba. Ba wai in kayi dan Allah kuma shikenan aka ce zaka mutu da talauci, ka mutu da fatara, ba haka abin yake nunawa ba. Duk da haka rabansu ba zai taba kubuce musu ba. To sai kawo wancan hadisi, man kanat al-akhiratu hammuhu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi wa jama'a lahu shamla wa atatahu dunya wa hiya raghima. Wa fil muqabil, to kuma a gefe da wannan, fa inna sharra ma tusabbihu ad-da'watu ila Allah, mafi sharrin abin da ake cutar kira zuwa ga Allah da shi, faqad ruhil ikhlas, a rasa ruhin ikhlasi bayna ahliha wa abna'iha, tsakanin masu yinta da kuma ƴaƴanta. Wa zuhuruddin wa zuhurul ladina yalbisuna jilda ad-da'ni min al-lin, kuma za su dunga bayyana su wane ne wanda suke tufa ta fatar akuya mai laushi, wa qulubuhum qulubud dhi'ab, amma kuma zukatansu zukatan kirkitai. Wa hum ma'a hadha la ya'tihim min ad-dunya ziyadatan ala ma qusima lahum, kuma duk harguwarsu, duk kwaɗayinsu, ba abin da zai zo na duniya sai abin da aka raba aka ba su, sai iya abin da dama Allah ya riga ya tsara musu. Iz domin sai ci gaba da wancan hadisi, man kanta duniya hammahu ja'ala Allahu al-faqra bayna ainihi, a wata riwaya ja'ala Allahu faqrahu bayna ainihi, wanda kuma duk duniya ce ta zamo manufarsa, ta zamo harinsa, Allah zai sanya talaucinsa tsakanin idanuwansa, wa farraqa alaihi shamlahu, kuma ya tarwatsa masa al'amuransa. Wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara la, kuma babu abin da zai zo masa na duniya sai dama abin da an riga an kaddara masa. Fannasu adu rajulaini, mutane dai ba za su wuce face ɗaya daga cikin mutane biyu ne, Abdul lillahi aw Abdul lima siwa, ko mutum ya zama bawan Allah ko bawan abin da ba Allah ba. Fala yajtami'u al-ikhlasu tammu fil qalbi wa mahabbatu ad-dunya wa tam'u fi ma inda an-nasi illa kama yajtami'u al-ma'u wan nar. Nas'al salamata wal afiya. Saboda haka babu yadda za a yi a ce cikakken ikhlasi kuma ya zamo ya haɗu da san duniya da kwaɗayi su haɗu wuri ɗaya cikin zuciya ɗaya, sai dai idan kamar ruwa da wuta za su haɗu wuri ɗaya, kaga ba za su iya haɗuwa ba. Sai ta min mazahir al-ikhlasi wa dalailuhu fi masirati da'awa, yana daga cikin alamomin ikhlasi da kuma dalilansa a cikin tafiya ta da'awa, intilaqu amalid da'awa, wato ya zamo ayyukan da'awa sun soma min shu'urin, daga wani ji na jiki, ghamirin bin rahma, wanda yake lulluɓe da jin kai, wa shafaqa, da tausayi, ala ibadillahi ajma'in, a bisa bayin Allah gaba ɗaya. Wannan babban abu ne wajen da'iya, ya zama lokacin da kake kiran mutane zuciyarka tana cike da tausayi. Ko wanda ba musulmi ba ne, kaji kana tausaya masa, Allah sa kada ya mutu akan wannan addini. Ballantana a ce wanda yake mukhalif, ila ya sa kun samu saɓani ta fuskan wasu abubuwa na rayuwa. Yanzu wallahi akwai wanda Allah ya kiyaye da'iya ne, amma da za a ce Allah ya sa wane ya bar bid'a ya dawo sunna, zai ce a'a, baya fata. So yake yi ya mutu Allah ya kona shi. In Allah ya kona mutum, me ka karu da shi?
Da za a ce mu wani Allah sa kafiri wane ya musulunta, sai ce shi dai wallahi san samu su ne kada ya musulunta. To in bai musulunta bai ka karu da shi? Ba abin da ka karu da shi. Ka gani? To ya zama zuciyar mutum tana cike da tausayi da kuma wato ainihin rahama a wajen bayin Allah gaba ɗaya. Sai kawo faɗin Allah subhanahu wataala, wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala, fala'allaka bakhi'un nafsak ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Allah ke ce manzo alaihi salatu wassalam, kaman dai zaka kashe kanka da bakin ciki da bacin rai idan ba su yi imani da wannan zance ba. Ma'ana manzo alaihi salam rashin imanin Quraysh sai da kaman ya kashe kansa, ba haka ya so ba, ba haka ya so ba. Sai ce wa fil hadith sahih, ya zo cikin hadisi ingantacce, inna mathali wa mathalu ummati kamathali rajulin istawqada nara faja'alat ad-dawab wal farash yaqana fihi. Manzo alaihi salam yake cewa yanda misali na yake da misalin al'umma ta, kamar wani mutum ne wanda ya hura wuta, sai ya zama wasu dabbobi da kuma kwari ya kana fi sun tawo duk za su fada cikin wannan wuta. Fa ana akhidhun bi hujazikum, ni ne nake kame madaurin wannan ku ina janye ku, wa antum taqahhamuna fi ku, kuna nema ku fada. Ma'ana kaman yanda zaka ce an hura wuta, kwari suna zuwa su fada, ka tube wannan ka abin da haka manzo alaihi salam yake mana. Wannan me yake nunawa? Tsantsan jin kai da ainihin tausayi. Abu na gaba ya ce alfarahu bi kulli kafa'atin tabruzu fi sahati da'wati ila Allah. To ga inda yadda kuma yake saka nan ma kuma, in dai kira kake zuwa ga Allah, to kayi farin ciki da walwala da duk wata dacewa da ta fito fili na da'awa. Ma'ana ƙila garinka kai kaɗai ne kake cin karanka ba babbaka, kai ne malam babba, kai ne anakallahu, kai ne ya sai ne kai kaɗai yake wajen jina, ko a jiharka ko a unguwarka. A kwana a tashi kawai sai Allah ya kawo wani masanin, ko dai kun yi kunnen doki ko ma ya ɗan ɗara ka, ƙila ya fi ka fasaha, ya fi ka abin nan. To ka ji zuciyarka kwal, kai Allah ya kawo da zai taya ni aiki. Dan Allah su wane ne masu jin wannan? Wallahi ina tabbatar maka da ne, ina tabbatar muku daga cikin jarabin da aka yi mana. Allah ya ji kan musulmi sun mutu, wasu ma suna da wasu sunna, Allah ya ji kansu. Makusatan suke cewa ba su yadda su ɗora wani akan mimbarinsu na juma'a sai wanda suka tabbatar ba zai yi huɗubar da ta kai tasu ba. Allah ya ji kansu, na roƙo Allah ya fi musu. Duk wanda in yi hauye huɗubar da za ce kai ashe masallaci kaza ma banda malam akwai, to haramun alaihi. To daga cikin abin da zai nuna dan Allah kake, ka dinga farin ciki da duk wata kafa'a, wato wani wanda ya isa ya cika sharuɗa wanda zai bayyana a saha ta da'awa. Sai ce wa tamamul kamali fi taqdimiha wa tad'imiha, kuma wannan yana daga cikin cika ta kamala a wajen gabatar da da'awa da kuma karfafarta. Hadha lazimun, ya ce wannan dole ne salamatu sadari, ya zama ƙirji ya samu salama, wa nusiha lil muslimin, da kuma nasiha ga musulmi. Fa an Jabir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala bay'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nusi li kulli muslim. Yace akan wannan ne manzo alaihi salatu wasallam mubaya'a. Wa qala Shafi'i rahimahullah, wadidtu anna al-khalqa yata'allamuna hadha al-ilma la yunsabu ilayya minhu shay. Allahu akbar. Imam Shafi'i ya ce wallahi na so a ce bayan Allah sun san wannan ilimin, amma ba a danganta shi aka ce ta hanya ta aka san shi ba, su dai kawai su amfana. Amma yanzu kai kuma fa ko ni fa, ai za ka so sai Allah ya ba wani baiwa ya zo ya iya lacca, ai daga cikin ƙananan ɗalibai na ne wallahi, ai duk a hannuna suka yi karatu, eh saboda yadda aga cewa asar ɗinka ne. To daga nan kuma sai me? Allah ya dacar da mu. Wakil li Hatim al-Asam, aka faɗa ga Hatim al-Asam aka ce anta rajulun alkan, kai mutum ne mai lukuna. Lukuna shine rashin fasaha harshe, mutum ya zamo yana da ko ka ce gura-gura harshe ko kuma nauyin harshe, shine lukuna. A ajami kuma kai ba ajami ne. Walaysa yukallimuka ahadun, amma babu wani wanda zai tattauna da kai illa qata'atahu, wace sai ka yanke shi, dole ka sa ya shiru.
Ƙala, sai ya ce ma'i thalathu khisalin, ina faɗa don in gode ma Allah ba don alfahari ba, akwai wasu tadodi uku wanda Allah ya bani. Bihinna azharu ala khasmi, da su nike cin nasara akan abokin husumata. Na farko ya ce afrahu idza asaba khasmi, idan abokin husumata ya dace sai in yi farin ciki in ji daɗi. Suna husuma fa, sai abokin ya dace, ya ce sai ya ji farin ciki. Wa sannan wa afrahu, haka ne ko? Wa ahzanu idza akhta'a, kuma sai in yi bakin ciki idan na ga ya kuskure. Wa ahfadhu nafsi alla atajahala alaihi, kuma ina kange kaina ta yadda kan yi masa wuta. Yanzu mutum nawa ne yake dora ma abokin tattaunawa a shar, ya ce mutuncin sai ya zage shi. Yace to ina kaffa kaffa ta yadda ba zan yi masa wauta ba. Fa balaga zalika Ahmad ibn Hanbal, sai wannan labarin zai Ahmad ibn Hanbal, fa qala, sai ce subhanallah ma a aqala, ya ce wa kai hankalinsa. Shi wannan mutum Hatimul Asam, wato yana daga cikin mutane da Allah ya ba su quwwatu tawakkul. Daga cikin abin da na karanta a tarihinsa wasu lokuta, mutum ne na farko yana da yawan 'ya'ya kuma yana da ƙarancin abin hannu. Ta wataran yana majalisinsa da abokai, sai ake ta tattauna aikin haji, tafiya aikin haji. Sai ya ji shauƙin aikin haji ya kama shi, sai ya zo ya tara matansa da yayansa, ko matarsa, don matarsa ɗaya ce, da kuma 'ya'yansa. Sai yake ce musu, ni kuwa da za ku yi min izini na tafi aikin haji. Kuma a lokacin abin da ake da shi a gidan gabaki ɗaya abincin kwana 3. Kuma kun san tafiya aikin haji a je a dawo watanni ne a wannan lokaci. To sai mutanen gida suka soma mita, sai wata ƙaramar ƴarsa mai hankali sai ta ce, don Allah zan tambaye ku, wai mahaifinmu shi ne mai azurta ko shi ake azurtawa? Suka ce a'a, shi ake azurtawa. Sai ce to me damuwarku idan mai cin abinci ya tafi, mai ciyar da abinci yana nan, shi ne Allah. Suka ce to shi ke da gaskiya kika faɗa. Shi ke nan ya shirya ya tafi, ba wani guzuri. Yana fita sai ya haɗu da tawaga, don a lokacin tafiya aikin haji sai an yi gayya saboda irin yan fashi da sauransu. To yana cikin wannan tawaga, ko dai rashin lafiya mai tsanani ya kama shugaban tafiyar, ko kuma kunama ta harbe shi, aka yi maganin duniya warkiya. Sai ce wai yanzu babu wani salihin mutum a cikin tafiyar nan tamu? Sai aka ce akwai Hatimul Asam. Sai ce to da Allah ku ce zo yi mana addu'a. Yana yi masa addu'a, kai ka ce ba abin da ya faru. Sai ya ce to ga abin hawa, ya ba shi kyauta. Ya ce wa nafaqatuka alaina bihaban wa iyaba, abincinka har mu je mu dawo yana kanmu. Sai ya ɗaga hannu ya ce to Allah ka yi mun, kuma dama karamcin ka sananne ne a wajena, Allah ka san yadda na bar gidana. Shikenan sarkin gari shi kuma ya fito farauta. Ka san sarakuna a wancan lokaci suna farauta sosai yadda ka sani a bisu barewa ko gada. To da 'yan mutane kaɗan wani abin farauta ya wahalar da su har tafiya ta kawo su gidan Hatimul Asam da yake gidansa can cikin wajen gari. To kishirwa ta kama sarki, sai ce don Allah a je gidan nan a nemo masa ruwan sha. Aka je aka yi kwankwasa, suka ce man alal bab? Aka ce amirul mantiqa, sarkin gari ne. Mata gari ce subhanallah, subhanallah, sarki kansa. To Allah ya taimaka, akwai wani mazubi sabo na alfarma, kuma akwai ruwan daɗi, sai ta zuba ta ce akai masa. Shi ma da ya sha ya ga mazubin ya ce to wannan gidan wani basarake ne? Aka ce a'a, ai gidan Hatimul Asam. Ya ce a'a a'a, wannan salihin da yake jin labarin sa? Aka ce ya ce kai, na gode ma Allah da ya shayar da ni ruwa a wannan gida mai albarka. To sarakuna suna da irin ɗamara da suke yi, ɗamara ce ta fata mai tsada, sai a sanya mata zinare. Zinare ita kanta ɗamarar kuɗinta ba kaɗan ba. Sai ya kwance ɗamararsa, sai ce to, sai ce a kira mun mai gidan mu gaisa.
Sai aka ce ai ya tafi aikin haji. A wani kaulin ma sai aka ce wazirin ya ji labari, ya ce ranka ya daɗe, wallahi mun ji an ce ya tafi aikin haji, gidan ba abinci. Ce a sai cire da marasa, sai ce to ga tana baku. Sai ce duk wanda yake so na a cikin ku yi abin da na yi. Kowa ya kwabe da marasa ya ajiye, kuma tana cike da zinare. To sai wani babban mai kuɗi, shi kuma mai neman fada, sai ce to wannan ɗamarar gabaki ɗaya a yi mata kuɗi. Aka yi mata kuɗi, ya cike kuɗin ya ajiye. Ya ce to sarki ya ɗauki ɗamararsa, kowa ya ɗauka, ya sayi su duk gaba ɗaya. Ya ba su kuɗi na iya rayuwarsu. To ita wannan yarinya, abinda na manta muku, bayan mai gidan ya tafi, yunwa ta ci gaba da addabarsu. To sai suka dinga caccakarta, wallahi ke ce mai son iyawa, in banda kika dinga maganganun na aida ba za mu bari ya tambayi. To yanzu gashi ya tafi, ke ma yanzu ke shiga uku. Shikenan sai ta yi ta dariya. Ke yanzu wannan abin ma dariya ke baki? Ta ce, to me yasa ba za ta yi dariya ba, tunda ta san Allah bai taɓa tozarta su ba? Nan ma sai suka yi shiru. To lokacin da aka zo aka tara wannan abubuwa, sarki ya tafi, sai aka ta fashe da kuka. Ce to ke da zaki murna ke farin ciki, wannan irin karamci da Allah ya mana, a ya kawo mana kuɗi iyan rayuwarmu. Ta ce wallahi abin da ya sa ta kuka abu ɗaya ne. Ta kalli cewa yanzu wani halitta ne daga cikin halittun Allah ya masu kallo ɗaya na jin ƙai, kuma ga abin da Allah tara masu iya rayuwa. To ina ga rabar izaci kuma ya kalle ka kallo na jin ƙai? To kuma sai ya shiru. To almuhim, ku duba shi wannan irin tawakkalin da Allah ya masa. Ya rasu, Imam Ahmad ya rasu 241, shi kuma ina jin 200 ko da 37 haka. Tsakaninsa da Imam Ahmad shekara 4. Na'am, ya riga rasuwa da shekara 4 Imam Ahmad ya rasu. To almuhim, ku duba irin wannan tawakkali da ikhlasi da Allah ya masa, kuma ku duba yadda Allah ya bashi irin wannan abin nan din. Dakta, ina ga sai mu ci gaba.
طلب الحق.
Eh, talabul haqqi wa ta'zimu ahlihi man kanu wa haythu kanu.
طلب الحق وتعظيم أهله من كانوا وحيث كانوا. قال الشافعي: ما كابرني أحد على الحق ودافع إلا سقط من عيني ولا قبله
Qabilahu ba.
إلا
Wala qabilahu ko?
إيه؟
Wala qabilahu illa hibtuhu.
إلا هبته وأعتقدت مودته.
To kun ga abinda Imam Shafi yake faɗa, yace babu wani ma kabarin adun al-haq, yace ba wanda zai nuna min mukabara. Wato mukabara shine watsi da gaskiya da gangan ana sani, shine mukabara. Ba wanda zai mun mukabara akan gaskiya kuma ya dinga tunkuɗe gaskiya face sai wannan yayi wanwar, wato na ji daga niki masu kowaye. Sannan ku ba wanda zai karɓi wannan gaskiya face sai na ji kwarjininsa kuma na ƙudurce ƙaunarsa a cikin zuciyata. Na'am.
والدعاة المخلصون يحذرون فتنة الجماهير.
To wannan gabar ku kalle ta. Du'atul mukhlisun yahdhuruna fitnatal jamaahir. Wannan shine abin da yake cutar da du'ata a halin yanzu. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yake cewa du'at ko kuma ulama za ka sa su uku: ulama umma da ulama daula da ulama milla. Eh, yace malamai haka suke. Ulama umma su ne kawai su abinda suke so ne su gamsar da kawai society. Duk wanda zai buɗe baki ta haɓa, eh, kuma in dai malamin Allah ne sai malam wane, ba zai taɓa ya kusa ka ba. Sun mulƙalau an kallo lafiya, mai wasa lafiya, wasa da macijin tsumma. Yawwa, ai in dai malinta ce daga malam wani, sun zama ulama umma, duk abinda mutane suke so ko shi za su yi musu. To sai kuma ulama'ul daula, malaman sarakuna, su kuma duk abin da zai burge shugabanni, sarakuna, mutai, 'yan siyasa, wannan kuma shine manhajinsu.
Abin takeici, sai kaga an lauya hadisi, an lauya aya, sai ya biya bukatan ɗan siyasa kaza, mutum ko kunya ba zai ji ba. Wani ɗan sama da ya yi hankali ya ɗan yi karatu zai ce abin da babansa ya ba daidai ba ne. Me yake so? A tazalluf, a samu kusaci zuwa ga mai mulki, samu advisor, ya samu wani abu na matsayi, in an tashi da safin kujerun umara da hajji yana ciki. Nasu Allah salamata wal afiya. Saboda haka wannan su ne ulama'ud daula, sai kuma ulama'ul milla, malamai na addini, su kuma wannan abin da addini yake buƙata shine abin da suke. To mutum ya kaffa kaffa kada ya kuskura ya ga cewa ya zamo ɗaya daga cikin wa'ancan. Na ukun nan shine tsira. Allah ya datar da mu.
كما يحذرون فتنة السلاطين.
To kuma ka gani kuma yadda suke jin tsoron fitinar salatin, su ne ainihin masu mulki. Wallahi hatsari ne na gaske wani babban mai mulki ya zo ya Nana ka a jikinsa kuma ba mai son gaskiya ba. In kai sa'a mai son gaskiya ne, zai shawarce ka mai daidai, ko in ka faɗa masa ya karɓa da sauƙi. Amma a ce mai mulki ɗan siyasa mara son gaskiya ya Nana ka a jikinsa, wallahi thumma tallahi hatsari ne. Ni da kunne na na ji wani daga cikin malaman wata fada a wata jiha daga cikin jihohi, shi wannan basarakin ya ɗauki shekaru yana mulki. Wallahi da kunne na ji ɗaya daga cikin makusatansa yana cewa iya zamansa da shi bai taɓa gaye abin da ya saba ma shari'a ba. Kuma malami, ba zan faɗi matsayin malanta ba, babba ne. Wallahi da kunne na ji wannan. Yanzu ko sai na Abubakar a ce ka rayu wajen shekara 40 da shi ko sama da haka, ce baka taɓa ganin abin da ya saba shari'a ba. Anya wannan an yi zama na gaskiya? An yi zama kuwa na baiwa juna haƙi? Wallahi da kunne na ji wannan maganar, ba wani ba labari ba. To yanzu wannan tun da tsiyar rayuwarsa bai taɓa ga abin da ya sha shari'a ba, ya taɓa yi masa nasiha kenan? Ai sai kaga an yi abin da ba lalle sannan za ka yi nasiha. To iya zaman ka da shi baka taɓa ga abin da ya saba shari'a ba. To kaga ba maganin nasiha, duk abin da ya kawai shi kenan yayi daidai. Wannan wallahi cin amana ne, wallahi wannan ba daidai ba ne. Allah ya tsare mu.
ولا يجوز بحال أن يكون هم الدعاة تقديم ما يطلبه المستمعون.
Ka gani, kada bai halatta ba ta kowane hali ya zan manufan su masu kira zuwa ga addini su gabatar da abin da masu sauraro suke so. Na faɗa ba sau ɗaya ba, wani malami yake cewa idan mutum ya zo neman fatawa gunka, kada ka yi ƙoƙarin abin da za ka sama masa mafita, yi ƙoƙarin abin da kai za ka fita a wajen Allah. Wani kullum idan wani ya zo fatawa, ƙoƙarinsa na faɗa masa abin da ya fita daga matsala. To kai ka yi tunanin abin da za ka fita kai a wajen Allah. Wannan shi ne abin da ya kamata ka fara tunani. To amma kullum mafi yawa a gamsar da almustami'un, wannan shi ne abin nema. Allah ke yi. To.
بل مقتضى الإخلاص أن يتكلم الدعاة بما يعتقدون أنه الحق.
Shi ne abin da ya kamata.
سواء وافق أهواء الناس أو خالفها. لا يخافون في الله لومة لائم. لا سلطان عندهم إلا سلطان الشرع. ولا صلة يحرصون على تدعيمها إلا صلتهم بالله تعالى ومن والاه.
Shi ne.
وهذه حقيقة لا إله إلا الله. وهذا هو الإخلاص الذي فيه الخلاص.
Allahu akbar. Kenan ashe akwai al-ikhlasu alladhi fihi al-khalas, ikhlasin da ya zama akwai tsira a cikin sa, akwai kuma da kenan ba tsira. Allah kiyaye mu.
الصبر والصفح.
To.
قال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون.
Kaga ya nuna ma'aiki alayhi salam kamar yana hikaito wani ma'ana shi kankin kansa alayhi salatu wassalam shi ake nufi a nan, ba wani annabin ba ne abin ya faru gare shi manzo Allah yake faɗa mana, shi kankin kansa ne.
Ka duba, sun dake shi, sun fasa masa jiki, jini yana zuba, amma yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Dan Allah, auna wannan halin na nubuwa da kuma halin wasu masu da'awan wilaya. Yanzu daga cikin wanda suke da'awan walitaka akwai wanda yake cewa man sabbana mata kafiran. Wannan haka yake rubuce a cikin kawal ɗinsa, duk wanda ya zage mu kafiri zai mutu. Manzo Allah bai taɓa faɗan wannan akan sa ba. Ga wanda ma suka cutar da shi ce Allah gafarta musu. To amma ga wani shi kuma saboda walaya yana ta man sabbana mata kafiran. Dan Allah, ina yanzu daga cikin karamar wani da kila wasu sun gani a ƙasar nan ya rayu, ya rasu shekaru da dama, wai yana zaune ɗansa ya zo ya tsallaka shi, ɗansa da ya haifa. Da ya tsallaka shi ya tashi a fasashi ce waye ya tsallaka shi? Aka ce wane ne. Ya ce to ko a je a yi jana'izarsa ko mene ne? Aka zo aka yi ta ba da haƙuri, aka raba kalla ba da sani ba kaza kaza. Ya ce to shi in ya yafe halara ba za ta yafe ba. Waye halara? Yanzu dan Allah wanda bai ji kan ɗan da ya haifa ba, ɗan wa zai ji kai? Yaro ya zo ya tsallaka ka bai sani ba, amma ka ce shikenan ga da kafaɗinsa. Ga wani ya ji ma ma'aikin Islam rauni, shi kuma manzo Allah yana addu'a Allah ya shiryar da shi dan bai sani ba. Ina alaka tsakanin wannan tunanin da wannan? Babu alaka. Shi yasa hanyar manzo Allah karara take, aiki ne. Allah ya datar da mu. To gaskiya bayan Allah dole mu ɗauki wannan. In dai kai da iya ne, wallahi sai ka ɗauki aqidar juriya, sai ka ɗauki aqida ta haƙuri. Kullum nikan faɗi wannan, kai mai kira zuwa ga Allah kaman likitan mahaukata ne. Wanda kake kira zuwa ga addini ka ɗauka mahaukata ne. In kana tiritin ɗin mahaukaci ya cije ka, karama cizo, to kai ne mahaukacin. Shi da ma abin da ya kamata yake nan. To kai kuma sai ka cije shi. To kaga yanzu sai a ce to bai kamata ka yi tiritin ɗinsa ba, kai ma ya kamata ina ka tiritin ɗin. Ka gani? To wannan abin yana da matuƙar wahala, kuma wallahi sai an fusata mutum ake ganewa. Eh, abin da wahala, Allah ka ce da mu. Na'am.
والمخلص من الدعاة يعفو ويصفح ويتأسى بالإمام أحمد بن حنبل رحمه الله حين عفى عن الخليفة المعتصم فقال: وما ينفعك أن يعذب الله أخاك المسلم في سبيلك.
Dan Allah ku duba wannan. Mutasim ɗin nan fa ya sa an daki Imam Ahmad, an kulle shi, an wulaƙanta shi. Kuma Allah ya sa ya riga rasu, Imam Ahmad sai ya koma ga Allah yana masa addu'a Allah ya gafarta masa. Wanda ya sa aka dake ka, kuma ba wai duka ɓoye ba, a fito da shi gaban al'umma, a zane shi, a wulaƙanta shi, a maida shi a kulle. Ba ɗaya ba biyu ba. To sannan kuma bayan ya mutu kuma ka ci gaba da yi musu addu'a. To ka haɗa min wannan aikin da mai cewa man sabana mata kafira. Duka da kullewa, kuma addu'a yake masa, yana ce Allah yake masa addu'a, yake da to me zai amfanar da kai idan Allah ya azabtar da ɗan uwanka musulmi saboda kai, me ka karo da shi? Ba abin da ka karo da shi. Allah ya datar da mu. Na'am.
العدل والورع والتثبت عند الحكم على الرجال والطوائف.
Wannan ma yana da matuƙar muhimmanci bayan Allah, wato kowace gaba muhimmiya ce. Lalle ya zamo akwai adalci da kuma tsantseni da kaffa kaffa yayin hukunci akan mazaje ko ƙungiyoyi. Wannan abin yake yi mana wahala. Ka yi ma wani mutum musamman wanda kuka saba adalci, ko kuma wata ƙungiya wata ta saba taka kai mata adalci. Wani duk wanda suka saba condemn, ba wani alheri tare da shi. Duk wata ƙungiyar ta saba ma da'awarsa condemn, ba alheri tare da ita. Wannan bai daga cikin sifar da'iya. Na'am.
قال تعالى: وإذا قلتم فاعدلوا. وقال سبحانه: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. ولا سيما عند الكلام على أهل العلم والدعوة.
To wannan musamman a kula da wannan.
إذ لحوم العلماء مسمومة، وعادة الله في هتك منتقصيهم معلومة. ومن وقع فيهم بالثلب ابتلاه الله قبل موته بموت القلب.
Wannan musamman matasanmu, don Allah mu dinga kula da wannan abubuwan. Wannan magana ce ina jin ko dai ta Imam Ahmad ko Fudail bin Iyad ko wanda daga cikin magabata, wajen mutum biyu suka faɗi wannan, cewa luhumul ulama'i masmuma, naman malamai dafi gare shi. Wa aratullahi, kuma sunnar Allah, fi hatki muntaqisihim, a wajen keta alfarman masu wulaƙanta su, ma'aluma, sananniya ce. Sai ce wa man waqa fihim bithalbi, wanda duk ya fada a cikin su ta hanyar tauye darajar su da ainihin cin mutuncin su, ibtalahu Allahu qabla mautihi bi mautil qalb. Yanzu wallahi akwai wasu yara nake gani a social media, su babban manufarsu su ɗauko darasin malami da ya saba matafiyarsu, ɗan tuntuɓen wasali, sai sun zo sun shahara, to gashi nan wai malami ne kaza ya ce. Wa zai kai labari aka ce za a yi masa wannan? Larabawan ma wanda suke ƙwararru, haifafu umman wa aban, nawa ne ba sa kurakurai?
Sosai.
Yanzu wallahi akwai malamin profesa ne zaka ya koya mana aƙida shekara ta biyu, Allah ya ƙara masa lafiya. Ba za ka taɓa jin kiyaye wata ƙa'idar larabci a cikin bakinsa ba, ka ji wai dole yana wa fa'ili rafa'an fa'uli da saba, wallahi ba haka yake ba. Profesa ne, rubuce-rubucen masu amfani yayi, amma in dai zai yi magana da baki ba ka taɓa jin wani kiyaye ka'ida ba. Amma dai dole za ka fahimci me yake so ya ce. To wai yanzu wallahi akwai irin waɗannan wanda shaidan ya wanke masa hannu aka darussan malamai suke ɗawa su sa ya ce kaza, ya yi kuskuren wasali, ya yi kaza kaza. Ko me za su mora kan wannan? Shi sa nake jan kunnuwan ɗalibanmu Ahlus sunna suke yayi wannan. Idan wani malami yayi abin da ba daidai ba, to kaddara akan wannan abu ba shi malamin ba. Allah ji kamala Abubakar Gumi, ɗaya daga cikin abokananmu mazaunin majalisar sai ke bani wannan kisa da zan faɗa muku. Wajen 93, afwan, wajen 89 ko 90, zai tafi umara ko aikin haji. Sai yake cewa lokacin za a yi siyasa, ya ce idan an tsayar da ciyaman, lokacin ina jin ko local government ɗinsa, an tsaya takara tsakanin musulmi da ba musulmi ba, to musulmin komai lalace wasu amara masa baya akan kafiri, in ku musulmi biyu ne to a duba wanda ya fi nagarta. Sai shi wanda yake kishiyarsa, shi kuma duk kun ji maganganunsa, ya ce idan an tsaye da ɗan izala da kirista a zaɓi kiristan, kuma aka yi hakan. To shi wani abokin nawa yake gamin, ya ce da malam ya dawo daga tafiya, sai ake faɗa masa, sai wani ya zo yake cewa, malam kaga abin da malam wane ya ko? Ai bayan tafiya ka ga yadda ya zuga mabiya, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa, kuma haka ta kasance. Ya ce wallahi malam yana buɗe baki sai ce sani na da shi na ƙwarai ne, wagga magana da kace ya faɗa, in har ya faɗa ita akure, ina fata Allah gafarta mai. Shikenan ya ja bakin sa ya shiru. Sanin shi da shi na ƙwarai ne, wagga magana ita akure in ya faɗa, ita ma bai yanke ce ya faɗa, bai ce in ya faɗa. Haka ya kamata da tijantaka da hali na ƙwarai ya kasance. To amma wani ba ai laifin ba ma neman sa yake. To wannan ba sifar da'iya ba ce. Allah ya datar da mu. Na'am.
وليحذر كل داعية من استحلال الأعراض بذريعة التقويم، وليجتنب إلباس الحسد والهوى والظلم لبوس النصح وبيان الحق.
Lalle.
وإنما الأعمال بالنيات.
Wanda zaka ga cewa ya ɗauki tufa ta hasada da san zuciya da zalunci, sai ya ɗora wa nasiha. Mu dai faɗin gaskiya ne ya riga ya zama dole, dan ba za a kame baki a shiru ba, amma dai wani kaza wa kaza wa kaza wa kaza da sauransu. Sai an gama baje shi, wani in ma an san ma rayuwarsa ta matashi, duk sai an faɗi wannan. Me alaƙa ta rayuwarsa yana matashi da kuma wannan abin da kake so kai magana a kai? Allah ya naɗa mana.
Na'am.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والكلام في الناس يجب أن يكون بعلم وعدل، لا بجهل وظلم كحال أهل البدع.
Wato wallahi ni dai a iya karatun da na yi, ba zan ce na karanta maganin malamai da ba, amma Ibn Taymiyyah ban taɓa ga malami mai insafi akan wanda suka saba a rayuwa irin bawan Allah nan ba. Da ta abin da karanta a fatawarsa, suna tattaunawa da wani malamin bid'a, yayi barin wasu maganganu munana. Ibn Taymiyyah buɗe bakin sai ce, wannan kalmomi da ka faɗa, da ni na faɗe su na kafirta. Amma kai ba zan kafirta ka ba, saboda baka san wani abin da ka faɗa ba. Amma yanzu in kai ne ko ni fa, musamman lokacin rikodin ɗin nan, ta ce to kaji yayi ridda fa, kun ji ga abin wannan, ai da ma yayi ridda tuntuni ya faɗi wannan. Amma shi sai ya ce kai ba zan kafirta ka saboda baka san wani abin da ka faɗa ba. Wannan shine insafi. Allah ya datar da mu.
ومعاملة أهل الفضل بالفضل أولى وأحرى.
Wannan shine abin da ya kamata. Wato daga cikin usulubi bayan Allah, ko da a ce wani ya faɗa, yanzu akwai wanda zaka ji in ya tashi faɗin sunan malami kawai sai ce wane, kila fa yayi kaka da shi. Ai in kana so a san cewa abin nan, ka ce shehi malam wane din, misali in ba za ka faɗa shehi malam wane, babban malami, profesa, ka faɗi matsayinsa. In ka ƙi faɗa, ba kanka zai koma matsayin a ce ka more masa. Kuma in ka ƙi faɗan, mai ka rage adadin kwanakinsa ko arzikinsa da Allah ya masa? Amma sai ka ji an ce wane, wai da dai a gatsa shi, a nuna ba kowa ba ne ba. Ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace.
آمين. والتماس المعاذير لأهل العلم والدعوة أتقى وأرضى.
Kaga wannan shine iltimasul ma'azir ɗin nan, ka dinga neman matsayin uzuri, kila wani da ya ce kaza, wala Allah kaza ne sai ya faɗi kaza. Wannan abin ya mana wahala a tsakanin mu ma, ballantana kuma a ce a waje. Iltimasul ma'azir, ka nema ma dan uwanka uzuri, kila kaza da ya faɗa dalili kaza ne, kila kaza ya fahimce shi a kaza, ma'ana ka samu masa manufa mafita. Allah ya dacar da mu.
ومن مظاهر ضعف الإخلاص أو غيابه وآثار ذلك الانفصال بين العلم والعمل.
Lallai kam.
أو قل إن شئت بين الفكر والسلوك. وتحول عبادة
Wa tahawwalu.
وتحول عبادة الدعوة إلى مجرد فكرة أو مذهب أو حزب أو ثقافة، فضلا عن تحولها إلى تجارة.
To wannan abun fa lallai babban magana ce ita.
والتغافل عن قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Yace kaga yana daga cikin alamomi na raunin ikhlasi ko kuma rashin sama ga baki ɗaya, ya zama an samu tabayun tsakanin ilimi da aiki. Ma'ana ya zamo tunanin mutum da halinsa sun zamo daban, kuma ita ibadan nan ta da'awa ta juya ta zama wata fikira, ko dai mazhabiya ko hizbiya ko thaqafiya. Wani za ka ga cewa duk abin da za a je a dawo, in ɗan mazhaba ne, to mazhabarsa fa ita ce daidai. Yanzu akwai wani malami, Allah ya ji kansa, Bahanafe ne, ya yi sharhi ga ɗaya daga cikin sunanun arba'a, ba zan faɗi sunan littafin ba. To amma in ka duba muƙaddimarsa da zai yi sharhin wannan a cikin sunan arba'a, ko dai ya zamo Abu Dawud ko Tirmidhi ko Ibn Majah ko Nasa'i, ɗaya daga cikin hudun dai. To da ya zo a cikin muƙaddima sai ya ce duk hadisin da ya daidai da mazhabarsu a cikin wannan sunan da zai yi, to wannan fa ni'im mahi al-ras wal ayn. Amma kuma duk hadisin da ya ci karo da mazhabarsu, to za a rankwafa shi, dole sai ya rusuna mazhabarsa. To kaga shi ma rubutu ai da'awa ce zuwa ga addini, yoshi kuma da'awa za ta kuma wato ta'ifiyya mazhabiyya ko kuma abin da ya shafi ƙungiya. Yanzu wani yana nan ƙungiyancinsa, ɗariƙancinsa, duk abin da za a yi in ka saba ma ƙungiyarsa to kamar ka saba Ƙur'ani ko hadisi. Duk abin da ƙungiyarsa ta ce shi kenan, ko daidai ne ko ba daidai ko ɗariƙarsa. To ina maganan Yi dan Allah, ina maganan kuma ikhlasi a cikin wannan? To ballantana kuma ta koma ta zama tijariya. Wama aktharahum, Allah kiyaye. Wani daga cikin abokananmu yana maganan wasu ƙungiyoyin addini, ya raba wata ƙungiya biyu, ya ce akwai da'awiyya, akwai tijariya. Tun da shi na tare da sai ce wannan ce akwai tijariya, ce kawai harkar kasuwanci ne, kasuwanci ne kawai. Allah ya kiyaye mu. To wannan dai gaskiya ya kamata gaskiya mu kula. Ma'ana ko kana bin wata ƙungiya, ƙungiyar nan ba masu miya ba ce. Kamar yadda mukan faɗa, yin ƙungiya ba laifi ba ne, ƙungiyanci ne laifi. Bai ƙungiyanci? Ka ce kawai kai 'yan ƙungiyar ka su ne daidai, da'awar ƙungiyar ka ita ce daidai, duk wanda zai yi daidai ba a cikin ƙungiyar ka ba daidai ke mata, wannan ƙungiyanci ne. Ƙungiya ba masu miya ba ce ba. Ana yin ƙungiya ne domin a yi abubuwa na taimakon addini, amma ba wai ƙungiyanci ba. Allah ya kiyaye. To sai
والتعارض لوعيد قوله تعالى: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Jigaba.
Ai duk wannan wa bai ba wani abu.
هيجان الرؤونات ko؟
Ru'unat.
رؤونات النفسية والحظوظ الشخصية.
To wannan kuma shi ma yana daga ciki. Mun san haijan shine abu ya yunkuro, wato yunkuro ar-ru'unat nafsiya, wauta, wauta irin ta rai. Wato wani lokacin da yake kan mimbarinsa ko kan abin na da'awarsa, to za ka dinga jin wata wauta. Me za ka yi kira abin da Hausa, wato balbala ko yunkuri na wauta na ƙashin kai. Dama da ya hau mimbarinsa akwai abin da yake so ya amaye akan wasu ko ya amaye akan wani. Kawai dama mimbarinsa haka yake, haka kujerarsa take. Kawai tumbuɗi zai yi akan wata ɗa'ifa ko wata ƙungiya ko akan wani. Akwai ɗaliban da sun kiyaye, dama da malaminsu ya yi darasi, to an sa akwai wanda ya taɓo shi, akwai wanda ya taɓo shi, za a fayyace karatun akan suwani ne yau. Allah ji kanmu da gafara. Akwai ɗaya daga cikin malamai ya rasu, Allah gafarta masa. Ana yi abubuwa ba daidai ba, aka rasa ya za a yi. To sai wanda suka san siyasar da aka yi 1979, sunan abin ba maimakon INEC FEDECO ake ta, FEDECO ko FEDECO. To suna da irin, akwai ambulan mai abin tambarin FEDECO, akwai police cap irin mai abin nan. To sai ɗaliban malaman makaranta sai suka rubuta masa nasiha a jikin letterheading mai ɗauke da FEDECO. Suka rubuta masa nasiha, sai suka ba ɗan ƙaramin yaro wanda bai san wanda ya bashi ba, aka yi wa malam. To da ya tashi huɗubar Juma'a akan wannan takardar da aka aiko masa yi, wannan nasihar da aka yi masa huɗubar wannan Juma'ar, ya ce saboda haka letterheading ɗin da aka rubuto nasihar ta sata ce, ta FEDECO ce, sato ta aka yi, ita kanta letterheading ɗin, kuma wanda suka rubuto su ma ɓarayi ne. Wato dai kaga mimbarin huɗubar Juma'a mimbari ne wanda kake wakilta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata a ce abin da aka yi mana haushi a kai zaka fashe haushi a sai ka mai da martani ba. Kyauta ka zo na kujerar ƙofa gidanka, ba mimbari ba, sannan sai kai wannan. To irin wannan akwai masu wannan da an tabo mutum, to akan mimbarin sa zai zo ya fashe haushinsa, wal iyazu billah. To akwai wanda zaka da wal hududun nafsiyya da kuma wato ainihin bukatu rabansa irin na rai, ma'ana abin da buƙatar rai ya ce zai barje gumin sa akai. To.
وقيام حجاب الأنانية وحب الذات.
Mun san ananiya mushaqqun min ana, ananiya wato ana, ana, ana ni, wato ya zama hijabin ananiya ya tsaya kyam da kuma son kai.
Eh.
والجاه والمنزلة.
Yawwa, san wata alfarma da matsayi.
واتباع الهوى. قال تعالى: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث مهلكات: شح مطاع، وهوى متبع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه من الخيلاء.
Wa hawan, eh. To kaji.
وكثيرا ما يصاب الدعاة بمثل هذه الآفات من حيث شعروا
Sha'uru.
شعروا أو من حيث لا يشعرون.
To kaji. Wannan ijabul mar'i bi nafsihi ɗin nan, wallahi malam, ana samun cutuwa ta wannan. Mutum ya ji cewa shekaransa ya kai tsaiko, duk abin da ya faɗa haka ne, kuma ya isa ya kaza. Wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Allah ya mana gamna kitab.
Amin.
To, wannan ai wadai cewa abubuwa guda uku masu halakarwa ne. Na farko akwai shuhun muta, rowa wacce ake wa biyayya. Rowan nan ka ba ta ma'anarta mai faɗi. Rowa akwai muharrama, akwai makaruhiya. Duk abin da ya wajaba ka ba da, ko na ilimi ko na abin hannu, kake bayarwa, to wannan sunansa rowa haramtacciya. Duk abin da kuma yustahsanu ita'uhu, an so ka yi kaza sai ka ki bayarwa, ko na kuɗi ko na ilimi, ita kuma wannan rowa ce makaruhiya. Da kuma san zuciya wanda yake abun bi, da kuma ijabul mar'i bi nafsihi, wato mutum ya kansa ya dinga burge kansa da kansa, min al-khuyala, saboda takama da jin ya isa, wal iyazu billah. To.
Malam, kenan in zaka burge kan naka, in ba takama da girman kai ba ne, ba komai.
Kamar yaya?
Ka ji kana burge kanka, amma ba dan girman kai ba ko dan wani abu da kai, ka ji kawai ka burge kanka.
Wai saboda kyakkyawar riga da aka sa?
Kai tsakaninka da ranka kake jin kai ka burge kanka ko dan wani abu da kai, amma ba wai dan kai mutane girman kai ba.
A'a, wato ka ji daɗi dai.
Eh, shi nake so in ce.
Yawwa.
Shine ai.
Da sako. Kuma ka sai da saƙon nan kuma ka ji ya kai da kake so, kuma ka ji daɗin kai haka.
A'a, to ai wannan ba ai ba ba shi fa wato ijabul mar'i bi nafsihi, mutum ya dinga jin fa shi ne ya isa, ba wanda ya isa fa sai shi.
Duka duk ya shiga
Dan yanzu akwai wanda saboda yadda yake ji da kansa, da zai yi wani kuskure, in ka ce za ka yi masa gara, idan ya haye ko maka, to Allah kawai zai raba ku. Kuma kuskuren ne fa ba zai karɓa ba, saboda yana ji da kansa. Kuma ba a isa a ce masa a ba shawara cewa kaza ya kamata kai ba, kai mu za ka ba mu shawara, kai ka rasuwa yaushe kai karatu? Kaga wannan shine wanda yake ji da kansa. Amma yanzu mutum ya sa kyakkyawar rigar sa ya ga ai masha Allahu, rigar nan ta yi kyau, babur ɗin nan ya fita abin nan, ko kuma ka yi karatu ka ji ka gane, ka ce kai na gode ma Allah da gane karatu na wani, ai ba shi ake abin nan ba, ba shi ake nufi ba.
الاختلاف والافتراق.
To.
وعن ذلك ينشأ الطعن في الثقات وكثرة التنقل بين الاتجاهات والتلون تحت الرايات، لا بحثا عن حق ولكن لشهوة في النفس خفية مع سريان نعم.
Khafiya, khafiya. Eh, khafiya.
خفية كو ولكن لشهوة في النفس خفية. أوكي. مع سريان روح التحاسد والتباغض والتهاجر والتدابر.
Wannan shi mana daga cikin matsaloli kamar yadda muke faɗa. Wato yanzu wani daga cikin matsalolinsa, duk fatawar da za a bayar, in dai ba shi bayar da ita ba, wani ba sun fatawa ba. Kuma in aka ba da fatawa, to dai da zai soke ta, in dai ta wani malami ne, to sai ya soke wannan fatawa. Kawai shi haka tunaninsa yake, bincike shine bincikensa, fatawa shine fatawarsa, duk komai dai shi kadai. To kuma suna yawan attanaqul bainal ittijahat, yau ka ji shi can, gobe ka ji shi can, yana tare da wa'ancan can, gobe wattalawun tatar rayat. Attalawun shine a canza kala, ƙarƙashin yau na ƙarƙashin waccan tuta, can yana can, can yana can. Wato akwai wanda su an jarrabe su da irin wa'annan. Akwai wanda ya rasu, Allah ji kansa, shi daga cikin jarrabin da aka yi masa ya faɗa, ya ce shi girma yake so. Ya ce ko gare ka yake karatu, in baka girma shi zai barka. Kai fa yake karatu gunka, Sai ga baka girma, to zai tafi ya barka. To saboda haka yau idan yana nan ya ga bukatarsa ba ta bi, zaga ya koma can. In yana can ya ga ba za ta bi ba, kuma zai koma can. To su kuma su jarabin da aka yi musu kenan. Allah ya kiyaye. To kuma wannan da yake yi ba wai labasan an haƙƙin, ba wai gaskiya yake nema ba, a kawai saboda wata sha'awa ce ta rai boyayya, tare da kuma gudana wato na ruhin hasada da kuma ƙeta ko ƙiyayya da kuma ƙauracewa da ba juna baya. Haka za ka gan shi yau ya bar wa'ancan, gobe yana tare da wa'ancan, shi kuma haka yake. Allah kiyaye.
آمين. ما كل ذلك إلا نتيجة ما فسد من السرائر بين العبد وربه.
To wannan fa shine matsala. Duk abin da ya kawo wannan shine bacin abin da yake ɓoye tsakanin bawa da ubangijin sa, wal iyaz billah. Wa illa
وإلا فالصحابة رضي الله عنهم كان بينهم من المحبة والألفة مع وجود الخلاف ما هو جزاء ما أسروه في أنفسهم من الإخلاص في الطاعة والدعوة.
To ka gani kenan su ma sahabbai suna sabawa. To amma wannan sabanin bai sa sun kaurace wa juna, sun guji juna, sun wulaƙanta juna ba, saboda ƙauna da kuma haɗin kan da yake cikin zukatansu. Sabani ba zai sa kuma shikenan a ce du'ar rabuwa an watse ba.
وحب الاجتماع والائتلاف.
Wannan duk abin da yake cikin zukatansu ne.
وبغض الافتراق والاختلاف. فعن عثمان رضي الله عنه أنه قال: من عمل عملا كساه الله رداءه، إن خيرا فخيرا وإن شرا فشرا.
Kamar dai bil munasaba, kun ga al-iftiraq daban, al-ikhtilaf daban. Shi al-ikhtilaf huwa alladhi yu'addi ila al-iftiraq. Al-ikhtilaf saɓani, iftiraq kuma ya zama an raba gari. To kuma sabanin nan shine ke sa ainihin a raba gari. To amma kuma ba kowane saɓani zai sa a raba gari ba. Ka za mu zo nan gaba mu gani akwai saɓani wanda yake na ijtihadi. Duk abin da aka ce saɓani ijtihadi ba zai a rabu ba. Me ijtihadi? Duk abin da babu nassi, duk abin da babu nassi sarihi, to kaga za a samu saɓani, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To wannan ba zai sa kuma a ce an rabu ba. To inda matsalar take, wani ya bauɗe akan nassi, to kaga nan ba za a saurara ba. Amma duk abin da ya zama matsalar ijtihadiyya, dole ne a yi daban-daban. Yanzu da za a zo a kawo mana wata matsala na a ce mu tattauna ta, ƙarshe sai mun samu wajen group uku mu nan ɗin nan a yanzu, wasu ce kaza, wasu ce kaza, saboda babu nassi. Me yasa za ga malaman mazahib wannan sun ce kaza, wannan sun ce kaza? Za ga wani lokaci nassi gashi nan nassi ne sahihi amma ba sarihi ba. Ko a kwanan nan na faɗa, lokacin da ake tattaunawa tsakanin Ishaq ibn Rahawiya da Imam Shafi'i akan juludul maita, kun ga hadisi ya ce yutahhiruha al-ma'u wal qarad, fatar mushi ruwa da bagaruwa suna tsarkake ta. To tahara mutlaka ake nufi ayi aiki da fata min kulli wajhin, ma'ana ayi hufi da za a yi sallah da shi, ko ayi buzu ayi sallah, ayi tufafi da za a daura kaman warki, ko a tsarki, ma'ana fatan mushe da aka je mai ta kawai za a iya yin buzu da za a zauna amma ba za a yi sallah ba, ko a yi tanti, ko kuma a yi salka ko wani abu. Imam Shafi'i ya saba da Ishaq ibn Rahawiya, ba zan iya tunowa ba, ɗayansu ya ce tahara ce mutlaka, tun manzo Allah ce yutahhiruha alma'u wal qaraz, kenan ma fatan mushe in dai dama ana cin abu, idan aka je mai ta za a yi hufin, za a yi sallah da shi, a yi takalmi da za a yi sallah da shi, a yi warki da za a ɗaura a yi sallah, duk komai za a yi. Ɗayan sai ce a'a, wannan ɗahara ta amfani, saboda nusus ne wanda zaka ce sahihai amma ba sariha ba. To abin sha'awa da suka tattauna suka tattauna, bayan sun je ƙarshe sai Imam Shafi'i ya ce mai Isaƙa, ya ce kai, na fi gamsuwa da hujjojinka, ni na koma akan ra'ayinka. Shi ma sai ce a ni kuma na fi gamsuwa da naka, na koma akan ra'ayinka. Me yake nuna wa gaskiya suke nema, ba wanda yake so ya ga ya kada dan uwansa. To amma yanzu kai ko ni zan fafata da abokin fafatawa, abin da za mu so mu kai shi ƙasa a yi tafi a yi sowa, sai ya gamu da malam. Kaga wannan ba shine yake cin nasara a kansa ba. Allah ya dace da mu. To.
التعصب للأشخاص والمذاهب والطوائف.
To kaji ga sunan ra'ayin riƙau akan mutane ko mazhabobi ko wasu ƙungiyoyi nan ma.
ومن العدل أن يذكر المحسن بإحسانه والمسيء بإساءته.
Haka ya kamata.
فلا تهون أخطاء الموافق. ولا تهول أخطاء المخالف.
Wannan abu mu kula da shi.
وما أحسن قول من قال: عادتنا في مسائل الدين كلها Ko كلها دقها وجلها أن نقول بموجبها.
Kulliha. وجلها.
ولا نضرب بعضها ببعض. ولا نتعصب لطائفة على طائفة. بل نوافق كل طائفة على ما معها من الحق. ونخالفها فيما معها من خلاف الحق. لا نستثني من ذلك طائفة ولا مقالة. ونرجو من الله أن نحيا على ذلك ونموت عليه. ونلقى الله به ولا قوة إلا بالله.
Eh, wannan magana Ibn Qayyim ne. Kamar kun ga kamar yadda ya nuna ba a kambama kuskuren, wato ba a rena kuskuren wanda aka dace da shi. Shi ne to hawwan akhta'ul muwafiq. Kai in naka ne kuskure ba kuskure, in dai naka ne kuskuren sa ba kuskure ba ne, duk inda zaka gyara sai ka gyara. Amma idan mukhalif ne shi kuma ka kambama kuskuren sa, ba daidai ba ne wannan. Ba daidai, duk wanda ya kuskure sunansa kuskure, masoyi ne ko maki, na kusa ko na nesa. To yanzu kaga wannan muhimmiyar magana cewa wato ba za mu yi ta'assubanci akan wata jama'a akan wata ba, saboda haka mu muna dacewa da kowace jama'a a bisa abin da yake tare da ita na gaskiya, kuma mu saba ma abin da yake tare da ita wanda ya saba ma gaskiya. A nan ba za mu togace wato wata ƙungiya ko wani zance na wasu ba, kuma haka muke so mu rayu kuma mu mutu akan haka. Wannan shine abin da ya kamata. Duk abin da yake na gaskiya, ko shedan ya faɗa, sunansa gaskiya, ɗauka. Kuskure ko ganganci ko masoyi ya faɗa, aje masa kayansa. Wannan shine abin da ya kamata. Amma a ce namu ne suka faɗa kuskure sai mun yi masa kuskure ma, wancan sun faɗi daidai sai mun yadda muka ɓata shi. Wani fa daidai ne zai faɗa, sai a ce kai ne baka sa abin da ke cikin zuciyarsa ba. To dama wa ya ce maka kai aiki da abin da ke cikin zuciyarsa? Kai da tun da ya faɗi daidai ɗin ba shi kenan ba. Wallahi malam, wato sai ga wai har an koma yanzu ana hukunci da zukata. Wannan kuma sirri ne na Allah subhanahu wataala. Kai dai tunda daidai din ya faɗa, ɗauke ta. In wani abu yake nufi daban, wannan shi tsakaninsa da mahaliccinsa. Ta na'am.
حب الدنيا والسقوط في فتنتها.
Allah ya tsare mu.
ولا سيما حب الجاه والرياسة وفتنة المال.
Wallahi shi yasa nake ta maimaitawa, ina cewa ni dai a wajena har yanzu a Najeriya lokacin malami ko fitaccen ɗalibi ya fito takarar siyasa lokacin bai yi ba ne a wajena. Bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. Ba mu san shekaru ɗaruruwa nan gaba ba in Allah ya sa duniyar tana nan. Ni abin da nake cewa, in kuna so a yi gyara a siyasance, a sai wasu daga cikin ɗalibanku 'yan boko masu addini wanda ba su fice ba su shiga jami'iyoyi su narke a cikin su hidimta ma wannan jam'iyya har su kai matsayi da Allah zai sa a ba su takara ko ta gwamna ko shugaban ƙasa. Dama ɗalibinka ne, remote ɗinsa yana hannunka, kai za ka ba shi shawara ga abin da za ka yi wa addini, ga abin da za ka yi ma ƙasa, ga abin da za ka yi ma al'umma, kaza ba daidai ba ne, a kauce masa. Shi dama ba wanda ya san shi a malami, ba wanda ya san shi a anikan lau ko ya sayyade, balantana za a keta masa alfarma. Ku duba abin da ake ce ma ɗan uwa yanzu, ana ta zazzaƙulo abubuwa na baya ana haɗa su da na yanzu. Kuma ban san gaibin Allah ba, ku rubuta a Najeriya, siyasar Najeriya da na sani, in dai har ka fito a matsayin nagartacce, an san daidai din za ka yi, da wahala ka kai labari.
Sosai.
Da wahala ka kai labari a Najeriya dai. Duk yadda za a taɗe ka, wallahi sai an taɗe ka. Saboda ai ba a so na kirkin su gwada a ga kirkin. A ce to ashe haka malamai suke da adalci da gaskiya da riƙon amana, to yanzu su za mu yi. A'a, ba za a bari ku kai matsayin ba.
Kuma daga cikin sharrin da wannan tsari yake mana na dimokuraɗiyya, wato ma'aiki alaihi salam in ya faɗi magana bayan Allah, kawai in dai ana son zaman lafiya a bita. Yanzu kun ga tsari na shugabanci na baya wanda ba dimokuraɗiyya ba, cancanta ka za a gani, a zo a ayyana ka a ce dole ka yi, ba kai ka fito ka nema ba. To tun da cewa aka yi ka yi, ba kai ka ce ina so in yi ba, a nan taimakon Allah yake. Ku duba hadisi ƙwaya ɗaya da manzo alaihi salam yake cewa in utita an mas'alatin wukilta ilaiha, wani utita an ghairi mas'ala u'inta alaiha. In aka baka mulki ta hanyar kai ka zakalkale kana so, to sai a wakilta ka akai dabara ka ta fitar da kai. In kuma aka baka ba dan ka tambaya ba, to za a tambaye ka, za a taimake ka. Don Allah ku gaya mun, a cikin mutane da kuka sani an zaɓa mataki na ciyaman, mataki na gwamna, mataki na shugaban ƙasa, wanda ya fito ya zaƙalƙale na iya ku zaɓe ni, na iya ku zaɓe ni. Ku faɗa mun mutum ɗaya da aka zaɓa ya hau ana son barka, yana yi ana son barka, ya sauka ana godiya. Ku faɗa mun mutum ɗaya. Babu.
Babu gaskiya.
Maganin manzon Allah ce take aiki akan su. In utita an mas'alatin wakilta, in dai kai ka zo ka ce na iya a bani, to sai a ƙyale ka da dabararka. Yanzu wani abin sha'awa, wannan gwamnan nan na Maiduguri, Allah ƙara masa lafiya, Zulum, duk wanda suke abokanmu suna ce mana ba nema yi ba, tilasta shi aka yi cewa lallai ya fito. Tun da aka yi, ka tambayi mutanen Borno, suna cewa a shekara 50 ba su taɓa ganin adalcin mulki irin na wannan gwamnan ba, saboda ba shi ya zo ce na iya ku zaɓe ni ba, tilasta shi aka yi ya fito, kuma Allah sa aka zaɓe shi. Amma wanda suka zo suna cewa na iya, na iya, aka ba su, nawa ne suka yi daidai din? Wannan daga cikin cutar farko da aka yi mana kenan. In dai kana so kai mulkin demokuraɗiyya, sai ka fito ka ce kowa bai iya ba, kai ka iya. To kana hawa, Allah sai baka da iyawarka. Kai a wahale, mutane a wahale.
Allah ya kiyaye.
Allah ka tausaya mana. To, na'am, mu je.
وفي الحديث: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه.
Ku duba wannan al'amari. To wannan matsalar, ina iya tuna shekaru wajen 20, wanda daga cikin aminanmu, in na faɗe shi kun san shi, ya yi ɗan harkokin siyasa. Shi yake faɗa mu wani abin da zan faɗa. Ya ce akwai wani wanda suke harkokin siyasa a lokacin, daga baya sai bari. Sai suke tambayar sawa ne, me yasa ka bari? Ya ce kai, ya ce wala so nake na cika da imani. Ya ce lokacin da nake cikin harkokin siyasar nan, kace kace da an ce ga wane yana so ya kawo mana cikas, sai mu ci aje a kawo da shi. Wani na so ya kaza, a ɗauki mataki a kansa. Ya ce ya tsaya wa kansa lissafi, ya ce to yanzu in ya mutu a wannan yanayin, ya lahirarsa za ta kasance? Ma'ana a bisa neman matsayin nan an yadda a salwantar da rayuwa, an yadda a rasar da lafiya, an yadda, an yadda, an yadda akan matsayin da ba lalle a kai gare shi ba. To me ake ji za idan an samu matsayin? To shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan. Kuma ku duba ƙwarewa ta manzo alaihi salam, ya ce kyarketai guda biyu mayunwata wanda aka saki a garken dabbobi, ɓarnarsu ba za ta kai irin ɓarnar da mai neman ɗaukaka da dukiya wato wannan zai masa a cikin addininsa ba. Manzo Allah bai ambaci kura ba, bai ambaci zaki ba. Al'adar kura yanzu in tana jin yunwa, in ta zo ta samu garken awaki ɗaya za ta saba kawai ta yi gaba. Haka nan zaki ɗaya zai saba ya gaba. Amma kyarkeci idan ya zo, in 100 ne duk sai ya gansu a kwance gaba ɗaya, sannan ya ɗauki ta ɗauka ya gaba.
Subhanallah.
Duk sai ya farke cikunansa ya gansu a kwance, sannan ya ɗauki wanda zai ɗauka. To manzo Allah sai bai buga misali da kura ko zaki ko da Musa ba. Duk wayannan in sun ɗauki kifaya su kai gaba shikenan. Amma kirkeci sai ya ga kowa a ƙasa. To wannan fa haka harkokin neman mulkin nan suke. Na zahiri ma sun yi muni, ina ga na ɓoye. A aikin hajjin nan, wanda daga cikin bayan Allah aminanmu, ma'aikacin DSS ne ma, yake faɗa mana wani daga cikin gwamnonin Arewa wanda yanzu haka yana kan mulki.
Ya ce lokacin da yake neman kujeran nan, Allah ya taimake shi, duk da ba da wasu sunna yake ba, amma dai ba wai abin nan ba, to akwai mai da'awar sunna na jikinsa. Shawarwari da aka bashi na tsafe-tsafe, a haƙo kabari, a haƙo kaza, a samo mutum nau'i kaza wanda za a yi tsafi, duk wani Ahlus sunna yake hana shi. Ce wallahi ka ji tsoron Allah, mulkin nan na Allah ne, ba sai kai wannan ba, Allah zai baka. Allah ya taimake shi a iya dai shi abin da wannan ya sani ba, in yi wasu abu a gefe wani Allah ba a sani ba, amma dai abubuwan da ya yi yunkurin wannan ya taka masa burki sun tako, kuma yanzu yana kan kujera. Ya ce to ka gani, Allah ya zaka hau, da ka yi wancan tsafe-tsafen ma to dai ba za ka wuce hakan ba. To haka abin yake, Allah ya tsare mu.
آمين. وأخيرا فإن الإخلاص روح العقيدة ولب الأخلاق وأصل أصول الدعوة إلى الله، فلا نصر لغير المخلصين ولا تمكين لغير الصادقين، وكل ما لا يراد به وجه الله عز وجل يضمحل.
Allah ya kiyaye mu. To bayan Allah sai a yi haƙuri, lokacin namu ya riga ya yi, kuma a yi haƙuri, gobe ina da wani muhimmin taro daidai wannan lokacin, saboda haka ba za mu kasance gobe ba, illa sai a yi haƙuri sai ranar Asabar in Allah ya kai mu. In Allah ya kai mu Asabar mai zuwa bi idnillahi. Yawa, kamar yadda muka ce ba za mu iya yin fur zama ɗaya mai shafi 20 ba, amma mun fi so a fahimci littafin nan ya zama an amfana kuma amfana da wasu. Wannan shine babban manufar da yasa muke tabi a hankali a hankali. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu kuma ya sa mu zama masu amfanarwa ga wani mu. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi.